Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 70. Da washe gari da wuri Anti Salma ta zo tare da lafiyayyen wainar shinkafa da miya. Ta ji wadataccen naman rago da isowarsu aka zuba baba da mutanen gidan. Kafin Nana ta ɗau sauya wa su Amir da Binafa ta saka musu da Siyama da Zahara da Binafa ankon kayan da Momi ta ɗinka musu. Nana ta saka musu kafin ta dinga musu hotuna a wayar Anti Salma, amma ita bata shiga ba. Bayan ta gama ta fara ɗaurawa status akan status, nan ta ci karo da status ɗin Anti Aisha. Ta ɗaura hotonsu da mama sun yi kyau sosai, ga wani da Yaya Ahmad da Anti Aisha da mama da su Momi da Mimi da 'yan biyu da Salman. Hotunan sun yi kyau sosai. Nana sai murmushi take cike da missing ɗin wannan tafiyar. Tana cikin dubawa ne ta ga Yaya Ahmad ya yi posting ɗin Haidar, an saka mashi hula kamar babban mutum har da malum malum, ya rubuta a ƙasa, "Happy Eid Mubarak my lovely son, I miss you so much." Murmushi Nana ta yi ta ci gaba da kallon status, can ta ci karo da hotonta na sallar bara. Yaya Ahmad ya saka a status tare da faɗin, "Missing you so much my lovely Nana." Dariya ce ta ƙwace mata ta ce, "Allah sarki Yaya Ahmad, miss you too." Miƙawa Anti Salma wayar ta yi. Ta ce, "Anti, duk na buɗe status ɗinki, don haka gashi ki yi musu comment." Dariya Anti Salma ta yi ta ce, "Me zai hana ki yi musu tun da ke kika buɗe?" Dariya Nana ta yi ta ce, "Idan har zan yi comment, Yaya Ahmad da Anti Aisha sai sun gane, saboda shauƙin ƙaunar da nake musu ba zai yiwu ba Anti." Ganin yadda ta yi maganar sai ta ba wa Anti Salma tausayi, haka ne ya sa ta karɓi wayar ta musu comment ɗin. A nan ta ga har Anti Aisha ta cire hotonsu Siyama ta ɗaura. Don haka sai ita ma Anti Salma ta cire hotonsu da na Haidar ta ɗaura. Ta ce, "Ina mamakin abin da ya sa kike zuciya da Anti Aisha Nana." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Har yanzu ina ƙaunar ta ƙauna mai tsanani, kawai ita ce ta daina ƙaunata." Ta faɗi maganar nan tana sakin fuska kuma mai tsuma zuciya. Anti Salma kuwa murmushi kawai ta yi, amma ba za ta ce komai ba, domin ita ta san ƙaunar da Anti Aisha take wa Nana. Ita ta san tashin hankalin da Anti Aisha ta shiga da aka aurar da Nana, wanda ita Nana ba ta sani ba. Don haka sai ta shiga rarrashinta tana kwantar mata da hankali. Haka suka yi ta shagulgulan bikin sallar su cikin farin ciki da annashuwa. Siyama da Zara da Baffa har Baba suna jin daɗin zama da Nana, domin kamar wani farin ciki take ba su mara misaltuwa. Ita ma Nana yanzu hankalinta ya kwanta sosai, domin baccinta take mai daɗi har da munshari, wanda rabon da ta samu nutsuwa haka har ta manta. Bayan sallah matafiya suka yi ta dawowa, su Momi suna farkon tafiya, haka ne ya sa suka riga su mama dawowa. Bayan su Momi sun dawo satin da ya zagayo, su Hajiya Babba suka duro. Yanzu su mama ya rage su dawo. Bayan dawowar su Hajiya Babba ta sami wannan labarin, ta tausaya wa Nana kuma ta tsine wa Lamrat da Sagir ya fi cikin kwando. Ta ce kuma ko da saki ɗaya ne a tsakaninsu Nana ba za ta taɓa komawa ba. Kakus kuwa ta dinga yi saboda sharrin da aka ƙulla jikarta, da ƙyar baba ya shawo kanta ta yi shiru. Su Hajiya Babba sun dawo da kwana 10 su mama suka dawo su ma, amma a Kano mama ta sauka, inda Anti Aisha ta matsa a kan sai mama ta tsaya a Kano ta ga Haidar. Anti Ruƙayya matar Yaya Sadiq ta ce ita ma sai mama ta kwana ɗaya a gidanta. Haka ne ya sa mama ta sauka a gidan Anti Aisha, tunda Yaya Ahmad da Yaya Sadiq sun wuce London, sai bayan sati za su dawo. A ran da suka sauka aka kawo Haidar. Rungume shi suka yi suna murna, shi ma murnar ganin maman shi ya yi. Washe gari da safe suna ƙaton bedroom ɗin da na mama suna karyawa, hannun Anti Aisha riƙe da cup tana ba wa Haidar madara. Mama ta yi murmushi ta ce, "Ta ƙarfin tsiya an maka Yayan dole mai gidana. Dariya Anty Aisha ta sa ta ce, mama kenan, baki san Haidar ba, tun bai kai haka ba yaye kan shi yayi. Domin ko an bashi nonon baya ansa. Murmushi mama ta yi ta ce, ba a dai bashin ba, ai da kina bashi dole zai ansa. Ganin yadda mama ta ɗauka da zafi ne yasa Anty Aisha cewa, a yi haƙuri mama. Dariya mama ta yi ta ce, ai dole in yi faɗa, mai gidana guda ga yawan cefane yana min. Suka sa dariya. Mama ta ce, zuwa anjima sai ki kira ƙanin gidan Sadiq domin a kai ni gidan Sadiq na ga Rukayya. Na ga Rukayya ta dage akan sai na je. Daga nan mu biya gidan Hajiya Kubra mai mata godiya da ɗawainiya da Haidar. Anti Aisha ta ce, mama da kin bari mun sake hutawa, idan ya so gobe sai mu je. Mama ta ce, wa ai gobe insha Allahu gida na yi, domin hankalina ya koma kan autata. Ina so in ji in ganta, bana jin Siyama domin ita ta kowa ce, ba ta nan ba ta can. Zahara kuwa idan bana nan damuwa take shiga, har gara idan Alhaji yana gida ko Baffa. Ina mamakin ma abin da ya sa babansu bai kira ni ya ce Zahara tana kuka ba. Ko jiya da muka yi waya cikin farin ciki na ji muryar Zahara. Dama Siyama kam ba a magana, kullum cikin fara'a take. Murmushi Anty Aisha ta yi ta ce, ni kuma daga wajen Baffa na yi tsammanin matsala, na yi mamakin da bai dame ki da kira akan ya gaji da hidimar su Siyama ba. Murmushi mama ta yi ta ce, to banda abinki Aisha, me yake musu? Abinci daga cikin gida ake shigo musu da shi. Wani lokacin kuma Salma ke sa direba ya kawo musu. Sai dai hidimar da ba a rasa ba. Anty Aisha ta ce, duk da haka dai mama. Mama ta ce, bari ma in kira baban nawa ya bani Zara mu gaisa. Allah dai ya sa yana gida domin hidimar dokin nan ba ta barin babana sukuni. Dariya Anty Aisha ta tuntsire da shi ta ce, mama yau da bakinki kike faɗa? Murmushi mama ta yi ta watsa mata harara ta ce, ubana ne dai, ki yi abinki. Suka yi dariya. Mama na kiran wayar Baffa, Siyama ta ɗaga ta gaisai da mama. Amsa mama ta yi cikin sakin fuska ta ce, ina Baffan kike? Siyama ta ce, yana ƙofar gida yana ba doki abinci. Ya sa wayar caji ne a falo, shine na ɗauka ina game. Mama ta ce, kin kyauta, sake haɗu da shi kuwa. Ina Zara? Murmushi Siyama ta yi ta ce, ni ina bedroom, su kuma suna falo. Anty Nana ma na mata tsifa. Me kika ce? Cewar mama wacce ta ji maganar gwaram. Mama ta sake cewa, wace nanar? Siyama ta ce, Anty Nana dai taki mama. Anty Aisha jin an kira Nana ya sa kwaf ɗin hannunta kusa suɓucewa. Saura kaɗan ta wa Haidar wanka da madara. Sai da mama ta ce, a hankali kada ki ƙora min yaro. Siyama ta ce, mama don Allah kada ki dawa baba cewa ni na faɗa miki Anty Nana tana nan. Wallahi mama su fitar baki ne. Idan kika faɗa baba ko yaya Baffa, na san yau sai na sha ɗan karen duka a wajen ya Baffa, saboda baba ya ce kada wanda ya faɗa miki har sai kin dawo. Cikin raunin murya mama ta ce, tun yaushe Nanan ta zo kuma faɗa suka yi da mijin nata? Siyama ta ce, tun ana saura kwana 2 sallah ta zo, amma ban san ko faɗa suka yi ba, saboda tun da ta zo ban ji sun yi wata magana ba, kuma wayar ta ma a kashe take. Wata nan yana ajiye tana ajiye zuciya. Mama ta sauke ta ce, to shikenan, Allah ya kyauta. Siyama ta ce, mama don Allah ki rufa min asiri. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Mama ta ce, to sarkin tsoro, na ji, ba zan faɗa musu ba. In ce ko shi kenan. Murmushi Siyama ta yi ta ce, I love you my heart beat. Murmushi mama ta yi ta ce, Allah ya miki albarka Siyama. Amin amin mama. Suka yi sallama. Tunda suka fara wayar Anty Aisha tana jin komai, haka ne ya sa ta zuba wa mama ido kamar mutum mutumi tana kallonta. Mama ta furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai akwai matsala babba, domin ba lafiya ba ce ta kawo Nana gida. Da a ce zuwan lafiya ta yi, da Alhaji ba zai hana kowa ya gaya min ba. Bacin kullum muna waya da su, amma ko sau ɗaya babu wanda ya faɗa min. Abun da ke bani mamaki, har video call mun yi ran sallah har da yaran Salma da Salma ɗin. Amma me yasa ba su faɗa min Nana ta zo ba?
Me yasa ba su bari na ga fuskar Nana ba? Sai sannan Anty Aisha ta iya buɗe baki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akwai wani abu a ƙasa. Ba lau ba, idan zuwa sallah ta yi da kowa ya sani, amma magana ki kwantar da hankalinki. Mu jira mu ji me ya kawo ta, tunda ƙila zato muke yi. Yanzu haka kuma lafiya lau. Kawai ta zo ne." To mama, ko dai ciki ta samu laulayi yake ƙarewa shine ya turo ta gida. Wani kallo mama ta yi mata ta ce, "Cikin me za a ɓoye mana? Ai da ciki ne Aisha da Siyama ta faɗa min yanzu, domin za ta ji Nana ta zo gida bata da lafiya. Amma sai ta ce Nana ta zo gida, shi ya sa na san ba lafiya ba." Sai sannan jikin Anty Aisha ya sake yin sanyi. Ta ce, "Kuma fa haka ne mama, gaskiya akwai ƙamshin gaskiya a maganarki." Mama ta ce, "Yi min booking yau yau zan koma gida. Ba zan iya ƙara kwana ko ɗaya a Kano ba, domin hankalina ya koma gida kacokam. Gara in ji abin da ya kawo Nana gida." Anty Aisha ta ce, "Mama, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki bari zuwa gobe sai mu wuce Kadunan tare." Mama ta ce, "Babu inda za ki bi ni, mijinki baya gari. Ki bari in fara tafiya, duk abin da ake ciki za ki ji daga gare ni." Anty Aisha ta ce, "Mama, don Allah ki bari in bi ki, tunda Yaya Ahmad ɗin ma sai next week za su dawo." "Allah ba za ki bi ni ba Aisha, tunda mijinki baya gari, ki bari idan ya dawo sai ku zo tare," cewar mama. Ba don ran Anty Aisha ya so ba ta haƙura. Nan da nan ta yi wa mama booking ɗin jirgi da zai tafi ƙarfe 4, domin ba ta son mama ta tafi. Daga mama har Anty Aisha ɗin haka suka zauna jugum-jugum, zuciyar kowa babu daɗi. Mama sai mita take wa Anty Aisha, tana sane ta yi mata booking ɗin jirgin yamma. Anty Aisha ta ce, "Mama, babu jirgin da za su tashi ne sai yamma, shi ya sa." Haka suka wuni kowa da abin da yake saƙawa a ranshi. Ko abincin rana da Anty Aisha ta dafa musu ba su ci wani na kirki ba. Ganin haka ne mama ta ɓoye ta damuwa, saboda ganin yadda Anty Aisha ta tada hankalinta da yawa. Gashi gidan sai baƙi ake musu masu zuwa sannu da zuwa. Haka Anty Aisha ta shiga haɗawa mama kayan tsarabar da suka yi. Tsarabar Nana kuma ta ware daban ta ajiye a wajenta. Mama ta ce, "Aisha, ina ganin idan na ce zan tafi da kayan nan, ai cacar kuɗin jirgi za a yi da yawa. Ki bari idan na koma na sami nutsuwa sai Baffa ya zo da mota ya ɗauka. Ina ganin haka zai fi." Anty Aisha ta ce, "Mun yi waya da Yaya Ahmad ɗazu kina sallah, na gaya mishi yau za ki tafi saboda Nana ta zo, har na miki booking. Yanzu haka har ya turo da kuɗin jirgi da komai. Don haka mama, kada ki damu da kayanki, za ki tafi duka." Murmushi mama ta yi ta ce, "To Allah ya muku albarka. Allah ya raya Haidar, amin," cewar Anty Aisha kamar za ta yi kuka domin ba ta so mama ta hana ta ta bi ta. Kash, masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a wannan karatu da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, to za a iya danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce.